كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا أيها المسلمين. Yau Juma'a 13 ga watan 10 miladiya, shekara ta 2017. Muna farin cikin isowar 'yan uwa a musulunci, 'yan uwa wajen ƙoƙarin karantar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka taso daga Birnin Kudu, wadda ke jihar Jigawa, wanda asalin shi Malam Muhammadu Amin asalinsa dai a Zaria yake, to aiki ya kawo shi nan Birnin Kudu. Allah da ikonsa ya ci gaba da karantarwa a nan, da ƙoƙarin karantar da ɗalibai na sunna. A gwargwadon yadda nake samun labarin da'awa a gurguje ba tare ɓata lokaci ba, lokacin da ya zo ya samu malaman garin suna da saɓani biyu a tsakaninsu, da kowa ya ƙoƙari ya ja shi zuwa ɓangarensa. Amma shi ya ga cewa ya koma wani ɓangare yana faɗa da wani ɓangare ba daidai ba ne. Idan ka samu ana rikici, ana fitina, an ba za ka iya sasantawa, abin da ya kamata ka yi, ka koma gefe. A lokacin da na ji wannan labarin, ce, ai ma abin da ya faru da mu kenan. Na dawo daga Madina, na zo na tarar nan da izalan Jos da izalan Kaduna ana ta saɓani, ana faɗa, kowa kuma yana iddiyayin sunna yake karantarwa, kuma kowa yana ƙoƙarin koma ɓangarensa. Na ga rikicin ni ba zan iya sasanta shi ba, sai na koma gefe ina ci gaba da karantarwa na. Na haka na ce masa duk abun ɗaya ne. Sakamakon komawa gefe da yana karantarwa ya samu matsaloli. Matsaloli ba ɗaya ba biyu ba. Wajen 'yan sanda ne, wajen sarki ne, wajen 'yan sanda, a taƙaice dai har wajen gwamna ma dai abu ya je. Magana ma da ake da ƙarshe dai yanzu dai abun ya takure ya koma iya gidansa ne kawai, ba ma masallacin da yake karantarwa. Sai ce to mu ma abin da ya faru kenan, ai ni ma abin da ya gagara ƙofar gidana na dawo. Ya zamto masallacin da muke an kore mu, an ce ma in muka je wurin ma abin da aka yi mana mu muka so, ƙarshe dai dole muka dawo ƙofar gida. Ce haka da'awa sunna take. Ba da aka zo ka ce da karantar da sunna mutanen gari ko mutanen anguwa ba su yi faɗa da kai ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Yawwa, dole ne haka ya faru da kai. In ka ga mutane ba su yi faɗa da kai ba, to kana bin son zuciyarsu ne, kana bin ra'ayinsu. Hakan nan ya ci gaba da karantarwa a ƙofar gidansa, kuma har yanzu a ƙofar gidansa ne da sauran ɗalibansa. Yanzu ɗaliban ma suka zo. Kamar yadda na faɗa, ɗaya daga cikin almajiran suke karatu wajen marigayi Muhammad Albani Zaria. To yana ganin cewa da'awan Albani tana ɗan ɗibi da tawa, tana ɗan kama da tawa. Shi ne ya ce tun yana ji na a kaset, ba mu taɓa saduwa ba, ya kamata ya kawo mana ziyara. Shi ma dai ɗan ba da nasa gudumawa ɗin abin da ya sawwaka a ƙarƙashin addinin musulunci. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba shi abun magana. Kamar yadda muka sani, mu wanda zai zo karantarwa ko zai faɗakar ba ma ba shi topic ko maudu'i. Abin da mutum ya ga ya dace, musulmai za su ƙaru, mukan ba shi dama ya isar. Amma yanzu da na tambaye shi nake cewa me wani topic ne zai yi magana a kai, sai yake cewa zai yi magana ne akan da'awa da halin da da'awa take ciki a duniyar musulmi a yanzu.
Na'am.
Da'awa da halin da da'awa take ciki ko masu da'awa suke ciki a duniyar musulmi. So yanzu ba tare ɓata lokaci ba zan ba shi abin magana ya ci gaba. In ya gama kam akwai Imam Abdullahi, insha Allah zai yi ta'aliki. Ko kuma masu sauraro kuna da haƙƙi, abin da ya faɗa wanda ba ku gane ba, Wanda kuma dama na gaya masa nake cewa duk wanda ya zo nan mukan ba shi dama, amma ya faɗa wani abu wanda ba mu gane ba mukan yi tambaya ko tambayoyi. Wannan haƙƙin mai sauraro ne. Saboda haka yanzu insha Allah za mu ba shi abin magana ya gabatar da abin da ya sawwaka, sai mu ce tafaddal mashkuran. Allah ya saka.
Yawwa, shaka. Ɗan ƙara mai da shi ƙasa. Yawwa.
بسم الله، إن الحمد لله.
Ba zai fikin ba, ya yi nesa da.
نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو محروما. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. Bayan haka, babban malami Sheikh Abdulaziz Idris Abdulaziz da kuma sauran malaman wannan gari, wato jihar Bauchi, da shugabannin gari gaba ɗaya, dattawa, iyayenmu maza da mata, matasa, da ainihin duk sauran 'yan uwa musulmi wanda suke sauraron mu a nan kusa cikin masallaci da wanda suke nesa da wanda suke cikin gidajensu. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ganin gaskiya ba zan iya wato kwatanta ko nuna irin matuƙar farin cikin da ke ainihin tare da ni ba a bisa ganina a wannan rana, a wannan lokaci, tare da wayannan 'yan uwa masu fuskoki masu ainihin annuri da annashuwa da alamu na alkhairi. Da farko dai, ni mai magana sunana Muhammadu Amin bin Adam, kamar yadda malam ya faɗa, ana mun alkunya da Abul Bukhari wa Muslim.
Na'am.
Hakikatan ba majazan ba. A tabbas wannan gari da ko in ce wannan jiha ta Bauchi, jiha ce wadda babu shakka ta shahara, musamman musulmin da ke cikinta da ahlus sunna da ke ciki. Wallahi a inda muke a nesa muna jin labarurruka na alkhairi game da ainihin musulmi da ahlus sunna da suke wannan jiha mai albarka, irin yadda suke da himma da jajircewa.
Wurin ainihin riko da addini da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a bisa fahimtar mazan jiya.
Allahu akbar.
Ba mu gushe ba, shekaru da dama malumanmu da suke kawo ziyara wannan waje suna ainihin yi mana tsaraba irin na abubuwa na alkhairi da suka zo suke ainihin wato tararwa suka gani a tattare da jama'a da ainihin al'umma da suke rayuwa a wannan gari. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya daɗa falala tasa da baiwarsa da alkhairansa a cikin wannan gari da al'ummar cikin wannan gari da musulmin wannan gari da ahlus sunna da suke cikin wannan gari da malamansu da ɗalibansu da almajiransu, mazansu da matansu. Alhamdulillah, kamar yadda malam ya gabatar, Allah ya sani yau wannan rana wadda take 22 ne ga watan ainihin Muharram ko hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana shekara 1439, wanda zai daidai da 13 ga watan Oktoba shekara ta 2017. Wannan ranar ita ce rana ta farko da muka fara haɗuwa da malam wajhan bi wajhi.
Na'am.
Kafin nan sunan yana kai mana inda muke da saututtuka na kasusuwa, mar'iyat da sam'iyat da sauransu suna kai mana, da kuma abubuwa na alkhairi da ilimi da muke ji wanda mala yake ta ƙoƙarin yaɗawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya yi wa malam albarka da ainihin iyalansa da duk sauran almajiransa da sauran musulmi, da kuma tsawaita mana rayuwar malam akan wannan aiki na alkhairi, ya ainihin yi masa tsawon rai mu ci gaba da fa'idanta da tsatsagar ilimin da yake ainihin karantar da mu, ya kuma datar da malam akan daidai, akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a bisa son zuciya ko kuma ra'ayi da wasu suke so abu ba. Haka nan muna yi wa malumanmu addu'a waɗanda suka ainihin ɗauko mana wannan addini na musulunci tun daga zamanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne malaman farko, irin su Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, irin su ainihin Umar ibn al-Khattab da sauran khulafa'ur rashidun da sauran sahabbai. Haka nan muna yin addu'a ga manya-manyan malamai tabi'ai waɗanda suka koyo addini daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, irin su Al-Hasan al-Basri, irin su Al-Imam Az-Zuhri da sauran makamantansu, da irin maluma da suka biyo baya irin su Ibn al-Mubarak, irin su Abdurrahman ibn al-Mahdi, irin su ainihin Imam Malik, irin su Imam ainihin Abu Hanifa da sauran malamai waɗanda suka biyo bayan su, irin su Shafi'i, irin su Ibn Taymiyyah, zuwa wannan lokaci irin su Ibn Baz, irin su Allamatul Muhaddith Al-Faqih Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah wa ghafara lah, da ainihin sauran malamai waɗanda suka ainihin rayu tare da shi suka yada sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa har cikin wannan ƙasa tamu, irin su ainihin Al-Allamatul Walid Al-Qadi Al-Qudat, Qadi Al-Qudat Abubakar Mahmudu Gumi, Allah madaukakin sarki shi ma ya ji kanshi ya saka masa da alkhairi. Sauran malamai irin su ainihin wato malaman mu irin su Sheikh Ja'far Al-Mufassir, Allah ya gafarta masa. Malaman mu irin su ainihin wato Muhammad Awal Adam Albani Zaria, Allah ya gafarta musu. Da sauran dukkanin malaman da suka yada sunna a wannan ƙasar, muna roƙon Allah madaukakin sarki wanda suka rasu Allah ya yafe musu ya gafarta musu. Wanda suke da rai kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ainihin sa musu albarka ya kare mana su daga sharrin makiya. Alhamdulillah, mu 'yan baya koyaushe muna ƙoƙari mu ɗora ne daga inda irin waɗannan malaman namu suka ainihin tsaya, mu ci gaba da tafiya akan irin abubuwan da suka koyar da mu. Wanda kusan zan iya cewa faɗuwa ta zo daidai da zama. Malam ya gabatar da huɗuba. Kamar yadda na ce muku, yau muka fara haɗuwa da malam.
Sanda ko waya ba mu taɓa yi da malam ba har yanzu da nake magana.
Allahu akbar.
Amma ikon Allah sai gashi abinda na taho da niyyar zan zo na yi magana a kan shi a nan wajen, sai gashi malam maudu'in da ya magana a kai a kudu baki sallar juma'a. So da ka falta kalma'u ala amrin
Kalkudir.
Ba mitin muka yi ba, ba zama muka yi muka ce to yau an zo a haɗa kai a yi haɗin gwiwa a yi wa'azin ƙasa da ƙasa ba, domin a zo a yi wa jama'a karatu ko bayani game da maudu'i kaza domin manufa kaza, ko kaɗan babu. Amma ikon Allah sai abin ya kasance a haka. Ala ayyati halin, ba komai janyo haka ba, aƙida ce ɗaya, abinda aka yi imanin da shi guda ɗaya ne, manhajin ɗaya ne, manufar ɗaya ce. Ali ne ya ga Ali. Saboda haka ba buƙatar a ce sai mun san juna dama, ko sai ya zama wai yarenmu ɗaya ma, ko launin fatanmu ɗaya, ko garinmu ɗaya, ko ƙasanmu ɗaya, kai ko a ce ma mun rayu a zamani ɗaya, ko kaɗan ba sharaɗi ba ne sai an samu wannan sannan maganganu na waɗanda suke addini da manufa ɗaya wai maganganun su dinga tafiya iri ɗaya daidai kamar mitin suka yi, ba sharaɗi ba ne. Duk yadda gari ya bambanta da zamani ya yi nisa tsakanin zamunna na malamai, idan ka zo kana bibiyar maganganunsu da ayyuka da abubuwan da suke aikatawa, sai kake ganin kai ka ce a lokaci ɗaya suka rayu, a zamani ɗaya suka rayu. Kai idan yanzu akwai magana ta ainihin wato malamai daga cikin malamai wanda suka rayu irin shekara 1000 da wani abu da ta wuce, idan suna wasu maganganun a littafai kana karantawa sai ka ce anya wannan malamin ba ɗan Najeriya ba ne, sai ka ce anya wannan malamin ma a Najeriya ma ba a Bauchi yake ba, anya a Bauchin ma ba a Dutsen Tanshi yake ba. Domin za ka ga maganganun da yake faɗi da abubuwan da ya rubuta ɗin, sai ya ga wato kamar ɗan jarida ne ya zo ya ɗauki rahoton duk abubuwan da suke faruwa a nan lokacin kawai ya rubuta ya documenting ya aji. To haka gaskiya take. Shi yasa kun ga wannan ni'ima ta aƙida sahihiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ni'ima ta manhaji salimi. Wallahi wannan ni'imar babu wata ni'ima da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa bawa kamar ta ko ta kamo kafarta ma. Duk wata ni'ima da zai maka kai ɗan adam, wallahi a bayan wannan take. Shi yasa muke gode wa Allah bisa ni'imomin da yake mana, musamman ni'imatul aqida, ni'imatul dini wal manhaj, ni'imatus sunna as-salafiyya. Lallai wallahi kar muke mantawa, domin kar mu zama kaza wadda take ci ta goge bakinta ta manta da alherin da Allah Maɗaukakin sarki. Kar mu manta da alherin da Allah ya mana, domin wallahi ba wani abu da muke da shi wanda har ya sa wai muka fi wasu sauran jama'ar da suka karkace, suka bauɗe, suka fanɗare. Ba abin da muke da shi wanda muka fi su a wajen Allah. A karon farko kawai zaɓi ne na Allah. Allah ya zaɓe ka kawai ka ganka akan hanyar. Inda ya ga dama sai ya bakka akan irin waccan turbar da kake kyamar wa'ancan kana ganin suna kanta. Ba wayanka bane. In Allah ya bakka da wayanka, ya bakka da basirarka da kwakwalwarka da tunaninka da wayanka da kake gani, wallahi ba za ka sha ba. Yasa kullum muna roƙon Allah, ya Ubangiji, kar ka wakilta mu zuwa ga zukatanmu da kwakwalenmu, kar ka wakilta mu zuwa ga wayanmu da iliminmu da fahimtarmu. Ya Allah, ka kama hannunmu ka nuna mana daidai da gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta. Ko yaushe muke gode wa Allah akan irin wannan ni'imar. Shi yasa ku koma cikin suratu Yusuf. Na ji alaramma yana ta tada sauti, jikina sai bari yake, ina sauri in sauko daga sama.
Allahu akbar.
Ku koma cikin suratu Yusuf, ku kalla ku ga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya jarraba shi aka kai shi gidan kurkuku, masifa ta same shi kala kala Masifa ta cikin gida da ta waje. A gida yan uwan shi sun koro shi, ya zo waje nan ma dai bai tsira ba, ƙarshen ta a kurkuku ya ƙare, ko ba haka ba? Sai Allah yake ce mana wadakhala ma'ahu sijina fatayan qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra wa qala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si khubzan ta'kulu at-tayru min ce nabbi'ina bi ta'wilihi inna naraka min al-muhsinin. Ma'ana sun ga matashi ne saurayi mai siffa da alamu na addini da kamewa da natsuwa da iffa da haƙuri, sai ya ba su sha'awa, sai ya burge su. Su ba su da addini, maguzawa ne, amma sun yi laifi wa iyayen gidansu. Sarkin gargajiyar da suke ƙarƙashinsa sun mai laifi, ya kawo su kurkuku a ɗaure su. Sai su ɗaya mafarki, gashi gashi ya game yana shayar da mai gidan shi barasa da giya. Shi kuma ɗayan ya mafarkin ga kwanan abinci a kan shi, masa ana tsuntsaye na ci. Hankalinsu ya tashi, sai suke ganin wannan ya fi su kusa da Allah. Ka san ko yanzu mutane haka suke yi, za su gama tsine muku, su gama zagin ku, su ce ku ƴan zafi ne, amma ana zuwa sallah sai ga ana duba wani Ustaz ne mai ɗan dama dama, bismillah. Amma kuma idan aka dawo cikin gari da kasuwa sai su tsine muku, su ce ku iya ba, amma sun yadda in za a je wajen Allah ku shiga gaba. So da aka je nan sai suke ganin cewa to ai wannan salihin bawan zai iya gano me ya fassarar wannan mafarkin. Sai suke cewa nabbina bi ta'wili inna naraka minal muhsinin. Kaga al-ihsan ba ita ce martaba ƙarshe ba, daga al-islam, al-iman, al-ihsan. To kai a zaton ka kawai shikenan. Sai annabi su kawai sai ya fara, ah, ai mafarkin nan namu kaza kaza ne, kaza, ah, ai kaza shi ne kaza. A ina, ba haka ake ba da ilimi ba, haka ake da'awa ba. Sai an kalli zarfu zaman da zarfu makan, sai an kalli ahwal, ماذا تقتضي الأحوال, sai an kalla. Da ya tashi qala la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakuma. Yace zalikuma mimma 'allamani rabbi inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub. Yace ma kana lana an nushrika billahi, ya ce zalika min fadlillahi alaina wa 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun am Allahu al-wahid al-qahhar ma ta'buduna min dunihi illa asma' sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha Inil hukmu illa lillah amara an la ta'budu illa iyyah dhalika ad-dinul Qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
min sultan.
Kun ga muqaddima ya musu tukunna da shimfiɗa da sharar fage, ba wai maganar fassarar mafarki ne mai mahimmanci ba yanzu, aƙida ake magana tukunna. Yana so ya nuna musu cewa su sani ilimin da suke ganin yana tare da shi da ihsani da sauransu ba wayan shi ya bashi ba, ba dabarar shi bace. Kafin nan ma sai ke ga musu su kwantar da hankalinsu, in dai fassarar mafarki ne ba shine matsala ba. La ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi ta'wilihi qabla an ya'tiyakum. Malaman tafsiri sun sha bambam fassara wannan. Ibn Kasir abin da ya kawo yake cewa shikenan babu wani abinci da za ku yi mafarki game da shi face ne muku fassarar da yake nufi, tunda ai dukan su fassarar mafarkin da suka yi na abin da ya shafi abinci ne. As-Sa'di, Abdurrahman Nasir Sa'di a cikin Taysir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan yake cewa ai la ya'tikuma ta'amun turzaqanihi illa nabba'tukuma bi tace kafin a kawo muku abincin daga kurkuku wanda ake kawowa ku ci da safe ko da rana, kafin a kawo muku wani abinci na gaba na gama fassara muku. Amma sai ya ce musu ne zalikuma mimma allamani rabbi. Wannan fassarar mafarkin da zan muku da komai da kuke gani a tattare da ni yake burge ku, to daga Allah ne, ba daga gare ni ba ne.
Me yasa Allah ya mun wannan ni'imar da baiwar? Sai ce inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billahi wa hum bil akhirati hum kafirun. Yace na yi tawaye, mun yi hannun riga, mun yi baran-baran da addinin gargajiya da al'ada da maguzanci. Yace gaba ɗaya da jahiliya duk na yi watsi da su. Inni taraktu millata qaumin la yu'minuna billah, na bar addinin su, ba su yadda da ranar kiyama ba, ba su yadda da hisabi ba, ba su yadda da azabar kabari ba, ba su yadda da siraɗewa shi ne imani da ranar kiyama ba. To da ne musu tawaye mai na yi? Sai ce wata ba'atu millata aba'i Ibrahim, sai na bi addinin iyayena da kakannina, su ne annabawa. Kar wani ya zo ya ce ai gashi ya ce ya bi addinin iyaye da kakanni, ya kafa hujja da wannan ai kamar yadda malam ya faɗi da su. Ce to Annabi Yusuf ma ya ce wata ba'atu millata aba'i, sai ka ce to dan ƙara sayan mana, su waye aba? Ko in ya ce Ibrahima wa Ishaqa misali wa Yaqub, sai ya ce to kai lissafo mana naka aba. Kaga ashe ba hujja na kaga fa buhital ladhi kafar. Yace na koma na ba addinin waɗannan annabawan Allah. Dama Allah ce fa bi hudahu muqtadi, ko cikin suratul an'am. Bayan an gama lissafo annabawan sai Allah ce duk gaba ɗayan su to da shari'ar su za a yi koyi. Shine ya ce to ni kuma wata ba'atu millata aba'i Ibrahima wa Ishaq wa Yaqub. Sai ce ma kana lana an nushrika billahi shi ina mun fi ƙarfin mu haɗa Allah da wani. Shirka ta yi ƙarya, ba ta da madkhal, ba ta da mashiga a cikinmu, ba zai yiwu mu haɗa Allah da wani ba. Sai ce to amma duk wannan ni'ima ce da Allah ya mana, ba wayan mu ba ne. Zalika min fadlillahi alaina, mahallin shahid da nake so mu zo, wa alan nasi. Kun ga yana gaya musu falala da Allah da ni'ima da Allah ya musu na aƙida da addini da imani da salaha. Sai yake itirafi da wannan ni'imar yana gode wa Allah. Sai yake cewa walakin na aktharan nasi la yashkurun, ba sa gode wa Allah akan wannan ni'ima din. Shine nake jiye mana tsoro jama'a, Allah ya yi mana wannan ni'imar. Ka duba duk yadda abubuwa suka cakuɗe na miyagun akidu da abubuwa kala-kala na ɗariƙu, na ƙungiyoyi, na waye da sauransu, Allah ya tseratar da mu. Muna gode wa Allah akan haka? Ko ka ji muke cewa wayanmu ne? Kana ganin cewa in ka tuno cewa wane malaminka ne, kai ɗalibinsa ne, kana jin daɗi, wayanka ne ya haɗa ka da shi ko dabarar ka ce? Ka taɓa gode wa Allah akan haka, kai masa addu'a fi zaharil ghaib? To ka ji annabin Allah yana yi wa Allah godiya, yace zalika min fadlillahi alaina wa 'alan nas. Hadda jama'a mana, tunda annabawa aka an turo musu annabawa su shiryar da su, ba falala bace da ni'ima. Akwai ayan ashabul fatra wanda gaba ɗaya su gama zamanin su ma ba annabin da ya zo. Ya ci gaba da musu wa'azi. Saboda haka aƙida ita ce farko, domin ita aƙida wata aba ce wadda take a cikin ƙirjinka, a cikin zuciyarka, ba wanda ya isa ya raba ka da ita. Kisa baya sa a rabu da aƙida, ɗauri ko barazana ko ma me baya sa, domin abin a cikin zuciya yake. Shi yasa mujahidan Filistin suke cewa me sakatar rasasu aya hijarati haddithi innal aqidata quwwatun la tuhzam. Tunda an fi ƙarfin su, ba su da bom, ba su da bindiga, ba su da karkace, to sakatar rasasu shikenan, tunda bullet yayi shiru, aya hijara, ku duwatsu, haddithi, ku ba su labari. Saboda haka sai ga yaro ya makala dutse yana jefawa, bai da dantse da ƙarfin dantsen da zai jefan, amma wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Sai to innal aqidata quwwatun la tuhzam. Aqida wato wani ƙarfi ne ma'anawi wanda ba isa a ruguza maka shi a zuciyarka ba. Baka ji Ibnu Taymiyya da suka ɗauke suka sha su a kurkuku, suka rufe, suka yi komai, me yake ce musu? Yake ce musu ai shi aljanna shi tana cikin zuciyar shi. Ma'ana suna ganin sun raba shi da jin daɗi da walwala a gari, Sun kawo shi inda zai kuntata. To aljanna ba ita ce ƙarshen daɗi ba, ita tana cikin zuciyar shi. So da aka yi ci gaba da musu nasiha: arbabun mutafarriquna khairun amillah wahidul qahhar ma ta'buduna, har zuwa dai ƙarshen aya. Kun ga annabawan Allah suna gode wa Allah akan ni'imomin da Allah ya musu. Ku duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam da Banu Isra'ila suka kangare, suka bijire, me yake ce musu? Wa idh qala Musa liqaumihi dhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Yace ya ku mutane na, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, uzkuru ni'matallah alaikum. Ku duba yadda Allah ya turo. Ibn Kathir yake cewa Banu Isra'ila a rana sai su kashe annabawa 200 ko uku, 200 ko uku a rana kawai, kuma kowa ya koma ya ci gaba da sharholiyar shi a gari. Mai shago ya buɗe shago, mai kasuwa ya tafi kasuwa, mai ɗaurin aure ya tafi ɗaurin aure, mai kowa ya tafi, basu damu ba. Domin me? Duk wani annabin da ya zo suka kashe, sai Allah ya sake tayar musu da wani. In suka kashe wannan, sai afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadzabtum wa fariqan taqtulun. Aikin da suka dinga yi kenan. Shine Annabi Musa yake to ku tuna ni'imar ya sanya annabawa, ba al'ummar da Allah ya yawaita musu annabawa da masu wa'azi irin Banu Isra'ila. Ka kalle mu, mu ma ka ga a yanzu yadda muke, ga malaman nan ta ko'ina. Wannan ba ni'ima bace muna gode wa Allah a kanta? Kan mu zama cikin wanda Allah ke cewa alam tara ila alladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qawmahum daral bawar. Ya salam, a'adana Allah. Saboda haka lallai lallai ya jama'a, muna yi wa godiya, muna godiya ga Allah madaukakin sarki, muna gode masa akan falala tasa da ni'imarsa da kuma duk abubuwan da ya mana na alkhairai waɗanda ba za mu iya lissafa su ba. Muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ba ainihin wato azurta mu da istiqama da tabbatuwa, domin wannan shine abin da yake da matuƙar wahala. Za ka iya wayar gari da aƙida lafiyayya da safen nan, da yamma kuma sai ga al'amari ya bambanta. So za ka kullum mutum ya ta addu'a. Wallahi hankali da dabara da wayo da boko wallahi ba za su taɓa iya yi maka maganin komai ba sai ka samu taufiki daga Allah maɗaukakin sarki. Muke addu'a Allah ya ba mu ainihin ƙwarin gwiwa da istiqama. Shi yasa da wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kulli fil islam qawlan ko la as'alu ahadan ba ghaira, ga ya mun wani zance wanda yake zance ne jami'un mani'un, ko in ji malaman usul muttaridun mun'akisun, zancen da ya tattaro komai da abin da ya kamata ya shiga shi ba ni da buƙata daga baya sai na nemi ƙarin bayani a wajen wani. Kaga ƙwararren malamin malaman duniya ba aka yi wannan tambayar, a zaton ka wace irin amsa zai ba da? Sai ya ce masa qul amantu billah thumma istaqim. Ka je ka ga sharhin da malamai suka yi wannan hadisin, ka dube shi, yana daga cikin jawami'ul kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ka ce ka yi imani da Allah, ka daidaita akan da'a da gaskiya da bin Allah, shikenan kawai nasiha ta kare. Shi yasa nasiha da wa'azi ba wai sai an zo wani tsawaita ba, an yi ta wani wane da sauransu, ko an kawo sabon abin da baka taba ji ba. Ba sharadi ba ne na cewa nasiha ta zama nasiha sai an samu sabon abu. Amma abin da ka sani a tunatar da kai, a ƙarfafa maka gwiwa ka samu tabbatuwa da istiƙama har ƙarshen mutuwarka, har rayuwarka gaba ɗaya ƙarshen ta. Saboda haka lallai dole muke gode wa Allah madaukakin sarki. Bayan wannan jama'a, kamar yadda na faɗa, malam ni ya riga ya mun shimfiɗa, ya riga ya ainihin wato kafa turakun wa'azin da nasiha, kawai ɗorawa zan yi, ba sai na ainihin yi wani kwane-kwane ko biye-biye ba. Kai tsaye mu tafi. Abinda ake so a ce shi ne wato Da'awa ta musulunci da masu yin da'awa zuwa ga musuluncin a yau da kuma ma zamunan da tuntuni suka gabace mu, da'awar ta fuskanci barazana kala-kala daban-daban da challenges da tahaddiyat. Hakanan tana ci gaba da fuskanta a wannan zamanin. Abubuwa da yawa ma wasu zaka ga maimaituwa suke yi. Saboda haka kenan, kamar yadda malamanmu suke cewa, kokawa tsakanin ƙarya da gaskiya to da ɗanɗan al'amari ne, ba yau aka fara shi ba. Saboda haka ƙalubalen da da'awa zuwa ga addinin musulunci sahihi da masu yin da'awa zuwa gare shi suke fuskanta a zamanin da ya gabata da zamanin da ya wuce, abu ne wanda yake janyo asara mai ɗimbin yawa, asara ta aƙida, asara ta imani, asara ta istiƙama. Domin me? Masifu ne kala-kala daban-daban, fitintunu daban-daban kala-kala. Sai dai babban point ɗin da nake so mu lura da shi, akwai bambanci tsakanin barazana da kuma challenges da kuma ainihin ƙalubale da da'awar take fuskanta a yanzu ko to akwai bambance-bambance da dama in ka kwatanta da me, da ƙalubalen da da'awar da masu da'awar suka fuskanta daga cikin magabatanmu. Tun daga annabawa, ka ɗauko daga farko, akwai bambance-bambance sosai. Domin in ka kalla da kyau za ka ga a mafiya yawanci waɗanda suka yi gaba da da'awar a wa'yancan zamunan da suka wuce, abokan gaba ne na zahiri, abokan gaba ne wanda suke sanannu, ayyanannu, ba ɓoye suke ba. Amma waɗanda suke ainihin yi wa wannan da'awar da masu da'awar makarƙashiya suke zama mata ƙalubale da challenges a wannan zamanin, wallahi mafi yawanci za ka samu cewa ne Abubuwa ne na ɓoye wanda wala Allah ma kai kanka kana cikin wanda yake kai ma ƙalubale ne ga da'awar, kai kanka baka sani ba.
Underground.
Saboda haka abokin gaban da kake ganin shi ido da ido yana ganin ka, da wanda baka ganin sa, waye faɗa da shi zai yi wahala?
Wanda ba gani.
Ba gani. Bari mu buga mana misalai jama'a mu gani. Wani mawaƙi shi yasa yake cewa ne wa zulmu zawil qurba ashaddu madadatan ala al-mar'i min waqa'il husamil muhannadi. Yace kaga wanda yake kusa da kai, yake a gindinka, a makale da kai, a kusa da kai, fatan ku ɗaya, kalan ku ɗaya, jinsin ku ɗaya, addinin ku ɗaya, ko aqida ku ɗaya ma, ko gidan ku ɗaya. Yace to a ce shi ne zai maka makarkashi ya zalunce ka, ya cuce ka, ko to ya fi zafi fiye da a ce an ɗauki wato takobi mai kaifi an datsa ma. Mu ɗauki misalai, ba za mu iya cewa za mu bi duka tarihin annabawa da sauransu, amma mu ɗauki Abul anbiya, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mu kalla mu gani me ya faru lokacin da duk abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa, aka yi baran-baran da sauran, suka ga ba wata mafita, sai suka bi sai suke ƙoƙarin ziga mutane, jama'ar gari ko a kansa, kamar yanzu yadda haka ake yi. Idan malumma waɗanda suke batattu da sauran 'yan bid'a da azzaluman shugabanni suka ga sun rasa yadda za su yi da kai, sai suke ƙoƙarin suke zuko jama'ar gari ko su haɗa ka faɗa da su. To abinda suka yi wa Annabi Ibrahim ke suka ce qalu wa qalu harriquhu ko wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Kaga harriquhu, wawul jama'a ce ga tana, harriquhu da jama'a ake, kowa ya je ya ɗebo itace, kowa ya je ya nemo makamashi, a yi masa tare nagi. A lokacin shi kaɗai ne musulmi, sai matar shi. Gana a cikin Sahih Bukhari da Muslim, lokacin da suka je gurin wannan sarki jabbaru minal jababira, haka aka faɗa a hadisin, ba sun ba a faɗi sunansa ba. Da ya tambaya wannan fa wace ce, Annabi Ibrahim ce in ya tambaye ki ce ke yar uwata ce, ba ƙarya muka yi ba, domin a duniyar nan yanzu gaba ɗaya daga kai sai ke mu kaɗai ne musulmi. Kawai ke yar uwata ce a musulunci kawai shi kenan, domin shi fasiki ne, sarkin kwarto ne, matan mutane yake bi ya turmushi. Saboda haka kun ga yace shi kaɗai ne, daga shi sai ita, gaba ɗaya aka yi masa taron dangi. Kai ma mai da'awa yau sai ka kalla sai ga idan zafi ya zafi, masifa ta mace, sai ga gaba ɗaya ba wanda yake goyon bayan ka, kai kadai ne ka zama bardun. Wanda kake tunanin kamar za ka ɗan samu dama dama a wajen, sai ga suka huro maka wata wutar, sai ga ma banda ɗan nesa nesa wani lokacin. Sai aka taru aka yi mai wannan taron dangin. To amma kuma abinda suka manta shine kowa baya tare da shi, amma kuma Allah shine maulahu, fa ni'mal maula Wa ni'man nasir.
wa ni'man nasir.
Me ya faru? Allah sai nuna musu iyakansu. Wutar tawaye ba ta Allah bace, ba shi ne yasa take zafin ba, sai ce to yau ya canza, yanzu ta koma sanyi, bardan wa salaman. Ala ayati halin, ku dai kalla abokan gaban nashi a ɓoye suke ko a fili? A fili suke, gashi gaba ya san su, sun san shi. Domin abokin gaban ka idan ka san shi a fili ke za ka yi ta taka tsantsan, idan baya cutar da kai dama abin da kake tsammani kenan. Kuma za ga kullum kusan ma kullum a shirye kawai kake kai, ka ma yi shahada. Haka yake ko? To dama bayan Annabi Ibrahim cikin manzanni dama su biyu ne, da shi da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Duk wani annabi a bayansa yake, kowanne khalil khalil. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da waɗanda suka yi imani da shi me ba su gani ba, ba abinda ba a yi musu ba. Muka ce za mu ɗauko mi ta ba da misalai sai wa'azin ya koma kan tarihin annabawa ma. Amma mu ɗauki sahabi ɗaya, Khabbab ibn al-Arat, da yawa mushrikai barna a yakin Badar, suka ji zafi, suka sa shi wanted. Da suka samu ya zo hannunsu, ya ka gani? Taron dangi aka gayyato kowa a bayan gari. A lokacin kuma ba wani mutum ɗaya a wajen wanda yake goyon bayan shi ko yake bakin cikin abin da za a mai, kowa murna yake yi ma, ana a yi masa, a yi masa. Yasa ya nemi suka bashi ya sallah komai da sauransu. Da ya zo sai yake rera abiyatu, yake cewa me? Ya ce laƙad ajma'u hauli wa allabu alƙaba'ila wastajma'u kulla majma'i. Ya ce ilallahi ashku gurbati ba'da kurbati. Har ya je can da ke cewa wa zalika fi zati ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilmin mumazzai. Sai ce falastu ubali hina uqtalu musliman ala ayyi janbin kana fillahi masra'i. Naman jikinsa ake yayyanka ana ajewa, a yanki leɓen shi a ajiye.
Musla.
A ce to ya ka gani, inda a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce da a ce annabin nan da kai ma da shi ne a nan wajen a madadinka ake mai wannan, ya za ka ji daɗi? Yana cewa ko kaya ba zai ji daɗi a ce ta soki Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yana kwance, yana ciki, ya tabbata mutuwa zai yi. Sun yi taron dangi domin su ga bayan shi. Ƙarshen dai kisan wulaƙanci kenan, a ta yankan naman ka, a ta yankan naman ka haka kwanta ka bar duniya. Wayannan dukka misalai ne kaɗai na kawo na me, na irin cutarwa da ake yi wa masu da'awa da kuma ƙalubale da da'awar take fuskanta, kaɗan daga ciki. Shi yasa dama Allah yake gaya wa manzo sallallahu cewa wala qad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa uzu hatta atahum nasrun wala mubaddila li kalimatillah wala qad ja'aka min naba'il mursalin. Suratul An'am. Cewa an karyata manzanni kafin kai, lallashin annabi ake. Allah maɗaukaki sarki yana lallashi cewa yayi haƙuri da masifu da jarabawa da ke samun shi, Allah ba ya manta da shi ba ne. Kafin a yi masa an Kuzzibat rusulun min qablika fasabaru, kai ma kai wa uzu, kaji wa uzu, an cutar da su. Ba shine abin da Waraka ya gaya masa wasan da Khadija ta kai shi, ya ce ma jaa ahadun bi mithli ma ji'ta bihi illa min illa uziya ko udiya, sai an yi adawa da shi. Ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam face me sai an yi gaba da kai, an cutar da kai. Saboda haka lallai mu sani cewa Allah ya mana ni'ima, kuma ƙalubalen da muke fuskanta suna nan da yawa. Kuma na wannan zamanin, kamar yadda na faɗa, wato abokan gabar da'awar mafi ainihin wato an koma wani salo ne na algasu da fikir da ake faɗi, yaƙin sunkuru. Abokan gaban mafi yawanci boyayyu ne, sai masu kaifin basira ne suke iya gano su. So da suna mana cin gara, suna rarakan mu ta ƙasa. Ƙalubale daga cikin ƙalubale wanda yake mafi haɗari, mafi girma, shine yadda musulmin yau mafi yawancinsu suka jahilci sahihin musuluncin da annabi ya ainihin zo da shi. Wallahi musulunci kowa kaɗai yana kowa dai musulunci ne kwa ce maka shi musulmi ne, amma sahihin musulunci da Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islam, wani al-islam din Allah yake nufi? Kana nufin al-islam din da muke yi jama'a a yanzu ake yi a wannan zamani shine al-islam din da Allah yake nufi, shine islam a wajensa? Wallahi ba shi ba. Islam din da waɗanda aka saukar da Qur'anin da ayar a lokacin suna raye, irin shi Allah yake ishara, su ne salafus salih, sahabbai. Irin wannan musuluncin ne Allah yake nufi da cewa shine addini a wajensa. Amma yanzu mafi yawancin mu ba abin da ya rage mana, ba abin da muke ɗauke da shi na musulunci sai sunan ma, sai sallah. Sannan sallar wasu ma da yawa aka su iya sallar ba, wasu ma akwai wanda ma musulmin da yawa nawa ne ba sa sallar. Ba abin da ya rage mana wallahi daga musulunci sai suna. Wasu da yawa sunan kawai ya rage, wani sunan shi musulmi, sunan musulmi yake da shi. So da haka shi bai san kai ɗan uwan shi ba ne ba ma, bai ɗaukan ka a matsayin ɗan uwansa, bai ɗaukan ka a matsayin masoyinsa mai nema masa shiriya, mai nema masa kuɓuta da tsira duniya da lahira. Yana ɗaukan ka a matsayin abokin gabansa ne. Wannan masifar kaɗai aka batta a cikin musulmi, ba an gama da mu ba, an ban mu da faɗa a cikin gida tsakanin mu yamu yamu, su suna can gefe suna dariya ba. Domin kai kullum kai malam kana nan kana ƙoƙarin ka ga mutane sun shiri, sun dawo sun gane me kake so ka nuna musu. Su kuma ɗauka suke an ɗora su akan kai makiyinsu ne, suna gaba da kai. To yaushe har za su fahimce ka, su fahimci addinin ku, tafi ku cimma manufa ɗaya, ku tsira a lahira? Wannan aikin kaɗai shine malaman mu duk su Sheikh Jafar akan abin da suka yi ta yi, Allah ya ɗauran su, da sauran malaman da duk suka mutu, duk akan wannan ne, ƙoƙarin ya mutane su gane ba mu ba maƙiyanku ba ne, so muke ni musharaka da ku cikin shirya da dacewa. To wannan babbar matsalar ta jahilci da rashin fahimtar me sahihin musulunci a cikin musulmi, wallahi wannan na daga cikin mafi girman ƙalubalen da yake fuskantar mu, kuma challenge ne da ƙalubale wanda kusan yake ‘yan kaɗan ne daga cikin musulmi suke gano shi. Kaga abokin gaba ne amma a ɓoye a cikinmu. Abu na gaba shine ne gazawar malamai masu da'awa. Ku yi haƙuri iyayena malamai. Gazawar malamai, malamai su ma suna da tasu gazawar, domin kamar yadda Uthaymeen yake cewa malamai za ka kasa su kusan gida uku ne. Akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ul daula, akwai ulama'ul milla. Ulama'ul umma Su ne malaman da su abin da suke so shine yaya za su yi kawai dai su yi farin jini a wajen jama'a, ya za a yi su faɗa abin da ba zai ɓata wa mutane rai ba, ya za su faɗa abin da jama'a suke so. Malamin su kai, a malamin akwai saukin kai wallahi. Wayannan irin wayannan malaman mai amfanin su?
Babu.
Sai ulama daula, su kuma ya za su yi su yi abin da zai faranta wa gwamnati rai, ya za a yi shugaban kasa ya ji daɗi, ya za a yi gwamna wa'azin ya dace da abin da yake so. Ulama daula kenan. Ya za a yi daula ta ba ta yi musu rijista, a naɗa shi sarkin malamai, shugaban limamin limamai. Haba bawan Allah, ka ji tsoron Allah. Za duk wayannan abubuwa ne suke a duniya za su kare, za ka bar su. Lahirar ka ne ka aje a can. Ulama'ul milla, malaman Allah, ulama'ur rabbaniyun, su ne ‘yan kaɗan. Za ka samu malami ya samu dama, Allah ya mai ni'ima, ya yi karatu ko a gida ko a waje, amma ba zai zauna ya karantar da mutane ba. Bai da lokacin da zai zauna ya karantar da mutane. Ya zai yi shi ma ya gina gidaje ya sa 'yan haya? Ya zai yi ya zama duk sati yana canza mun ya fita da wannan motar, gobe ya fita da wannan rigar wa'azi ma, wai rigar wa'azi ta kanta, wai in yayi wa'azi yau to ba zai sake sa ta ba, gobe wata zai sa, jibi ma wata zai sa daban. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu har akwai wata riga ta musamman ta wa'azi? Wannan addinin a ina aka samo shi? Wala haka wani yake gami wai wayanda ake turawa wai a kungiyoyi suke zuwa suke wa'azi tafsiri a masallatai da sauransu garuruwa, wai kaya ake ba su da riguna malam, wai irin manya-manya haka, wai kun ka zo wa'azi kullum da rigar da zaka sa daban.
Da rigar da takalmin da wandan kala ɗaya ne.
Shi ke Allah ya ba malami dama ya ilimi ya karatu, wani Allah ko a waje, ƙasashen waje, ya je Madina ko ya je ina ne, Sudan ko kaza, ya dawo. A shi ya rena ya ustazai, ya ayyuhan nasu, ya zauna a cikinsu ya koyar da su. A wani sai ya tafi Abuja, ya zai iya samu wani dan majalisa da ya dan gina irin wani masallaci haka a cikin gidansa ya ke musu jam'i.
Allah ga naka.
Da Allah ga naka, yake musu jam'i da matar shi ɗaya da 'ya'yan shi uku. Duk wata ana biyan shi 70,000 ko 100,000. Shi ke ne ya koma ya kwance shi. Wai kaga wai malami ne da gina gidaje wai da zuba 'yan haya, kuma ba wai yayi ne kilan domin a samu kuɗin da za a yi da'awar ba. Wani ma saboda haɗama za a ga shi ma'aikacin local government ne, shi ma'aikacin jiha ne, shi ma'aikacin gwamnatin tarayya ne, shi ma international ma ma'aikaci ne, duka gaba ɗaya yana mu gwamnati aiki, ana biyan shi albashi, ya karɓa a can, ya karɓa a can, ya karɓa a can, ya handama. Kuma ko bulo ɗaya bai taɓa sawa ya ɗora ya gina inda Allah, inda za a yi wa Allah aiki ba. Yau suna mitin abu kaza, jibi suna mitin abu kaza, gata suna mitin abu kaza, citta suna mitin abu kaza. Bai da lokacin da zai karantar da al'umma. Sai an yi magana sai ya ce ai su ne suka fita suka yi karatu, ku ina kuka je? Magana ta gaskiya, wannan na daga cikin rauni da gazawar da malamai suke da ita a wannan lokacin. Shi yasa Fauzanul Fauzan rahimahullah yake cewa, ya rubuta littafi, littafi ne ma na musamman, ko lakca ce aka maida ta littafi, yake cewa al-islamu baina jahli abna'ihi wa ajazi ulama'i. Sunan littafin kenan, al-islam baina jahli abna'i wa ajazi ulama'i. Yace addinin musulunci sahihi, halin kakanikayin da ya shiga, to ya shiga wannan halin ne a sanadiyar abu biyu: baina jahli abna'ihi, jahilcin 'ya'yansa, wa ajazi ulama'ihi, da gazawar malamansa. Ya haƙuri. So daga wannan ƙalubale ne wanda shi kaɗai kansa ya isa a ɗauke shi a matsayin maudu'i a wa'azi, amma muna taɓa-taɓa ne, taɓa can taɓa nan.
Wala Allah ba ni shi yasa ina ta tunanin ma lokacin ma kawai sai dai abin da ya sa. Dan har yanzu wallahi muqaddima nake. Saboda haka kun ji ƙalubale guda biyu da barazanar da wannan da'awa, da'awatu sunna as-salafiyya, take fuskanta a wannan lokacin. Na daga cikin irin wayannan ƙalubale din akwai addu'aful fikri, daskarewar tunani na al'umman musulmi. Mafiya yawancin mu go wallahi kwakwalenmu sun yi knock, ba sa aiki. Kamar yadda ka san memory na kwamfuta ko na ba yana cracking baga, wallahi da yawa kwakwalen musulmi a yau ba sa aiki. Kwakwalen sun daskare, sun lalace, ba sa iya tunani sahihi da zai kawo wa musulmi ci gaba. Sai ga mutum musulmi, Allah ya bashi dama, Allah ya bashi arziki, ya bashi fada aji, a madadin ya amfani da wannan damar domin ya ga addinin musulunci da 'ya'yan musulmi sun ci gaba, sai ya ga zai wannan amfani da damar kawai ya gina kanshi da 'ya'yan shi kadai. Wannan ba raunin tunani ba ne? Allah ya ji kan Malam Albani da sauran malamai gaba ɗaya. Wallahi lokacin da yake da rai, duk abin da ya samu na alheri sai ga yana rarumowa, ina ɗan musulmi suke, ina wa. Wallahi ba wai ɗaliban shi ba ma fa, in Darul Hadith an samu dama za a ba da admission, zai iya ba mutane kaza dama su samu admission a jami'a kaza, ko a gida ko a waje, sai gaji ya ce kowa ya zo da takardun makarantar shi kawai, sai a sanar. Akwai sanda aka ce za a samu jami'atul islamiyya, wanda suke so su zo takardun su kaza kaza, za aka anshi takardun mutane, mafi yawancin su wasu ma duk bayan Darul Hadith ba ne.
Wasu ma ba ɗaliban
Ba ma ɗalibai ba ne i. Domin mai duk malami na Allah za ga tunanin shi ya za a yi a gina jama'a, ya za a yi a gina al'umma. Kaga wannan yana da mai tunani bai mutu ba kenan. Amma wanda tunanin shi ya zai yi tunda ya samu dama yana da kuɗi, ya yi gine-gine, ya gina gidaje, ya daɗa motoci, ya zuba riguna, ya canza waya, ya yi kaza kaza. Matasanmu da yawa irin tunanin da suke da shi kenan yanzu. Ka samu matashi ka ce da Allah ka rubuta mun ajandar ka duka. Idan ya gama karanto maka, ko in ta kai kamar guda 10, in kai sa'a ka samu wata ajanda ta addini ƙwaya ɗaya a ciki, to an yi ma sa'a shi yana ɗan dama dama. Wallahi billahi al'azim, gaba ɗaya tunanin matasanmu ya mutu. Tuna waɗanda kuma ya kamata a ce su yi musu tunanin, su ma kwakwalen sun mutu, sun daskare. So daga yanzu za ga sai ka zo ga kai kana ganin kana da ƙarancin shekaru, ko kai matashi ne, ko kana da ƙarancin karatu, sai ka zo kana kawo abin da lafiyayyen hankali ya kamata ya fahimci abin, sai ga mutane sun kasa fahimtar ka saboda kwakwalen sun daskare. Sannan ga gazul fikiri da aka koma ana yi mana, an intellectual terrorism ta ƙarƙashin ƙasa. Yanzu ba wai algazul askari ba da makamai da sojoji da waye, ina an wuce wani. Ai wannan asarar dukiya ne. Ku kawo sojojinku a kashe da makamanku, ku kashe kuɗinku da magani da waye. Ai yanzu wannan yaƙin ko su waɗanda suke yi da yanzu ƙauyanci ne, an daina yin wannan, sai in abu ya kai makwara ne ba yanda za a yi. Amma yaƙin da ake shine yaya abokin gabanka yana zaune a ƙasarsu ko a garinsu, yana zaune da remote ɗinsu a hanyar dinga sarrafa ka, kana nan kana masa aiki. Ba abin da yake faruwa ba kenan? Waɗanda suke ma waɗannan makiyan addinin aikin ba a cikin mu suke ba, wasu shugabanninmu ne, wasu malamanmu ne.
Ƙasashen Laraba ba kamar abin da ke
Ga yana abin da yake faruwa, suna can su a zaune, amma a nan zai zo yaran ku ɗaya, kaya ɗaya kuke sawa, kana jininka ne, jinin ku ɗaya, komai ɗaya, garin ku ɗaya, komai lafiya lau, amma shi ne zai dinga yi musu aiki, kai kuma an barka rigima da shi. Su kuma suna can suna taɗa kansu suna ci gaba. Jama'a, wannan ina ɗan lakase mana ne wato kaɗan daga cikin ƙalubale da kuma wato at-tahaddiyat da challenges ɗin da da'awa ta sunna, da'awa ta musulunci sahihi take fuskanta a wannan zamanin. Ku kalla ku ga Wallahi a zamun nan da suka wuce za ku ga duk yadda ake cewa an samu saɓani tsakanin wane ne kaza kaza, Aliyu bin Abi Talib da Muawiya da waye da sauransu ko, wallahi in za ku nutsu da kyau ku duba ku gani, za ku ga abin yawanci bai shafi addini ba, siyasa ce kawai. Ba wanda yake kafirta wani a cikin su. Muawiya ma bai taba cewa yana munaza'a da Ali akan shugabanci ba, sai dai wanda bai tsaya gaban malamai ya fahimci karatu ba. Amma Muawiya bai yi munaza'a da Ali ba. Shi abin da yake cewa kawai a nemo haƙƙin kawai jinin Usman kawai, shikenan magana ta ƙare. Ku kalla duk wayannan abubuwan da aka yi da yaƙin da aka yi da waye Siffin da Jamal da kaza kaza da sauransu, duk wannan ba bai hana su haɗa kai kuma su yaƙi kafirci da kafirai ba tare, su ruguza bid'a. Amma mu yanzu mu ne muke yaƙan kanmu da kanmu, muke yaƙan juna. Wane yaya zai yi kai ka mutu ma ya ji daɗi, domin ka mutu wata dama da yake ta so ya samu yana gani sai ma ka baka numfashi ne sannan zai samu. Kuma wala Allah kuma da sunan da'awa ɗaya fa wallahi, kamar yadda malai yake faɗi ɗazu, kuke bayyana a gaban jama'a.
Sunna sunna.
I so haka babban ƙalubale wanda shi ma yana daga cikin wanda a yanzu kusan zan iya cewa yana daga cikin wanda suka fi hatsari shine rarrabuwar kan musulmi da yadda Ahlus sunna da yadda aka daddatsa su. In kama ce duka musulmi gaba ɗaya ka ɗebo ta da faɗi, amma dawo cikin gida wallahi Ahlus sunna da wanda da kowane suna ma mutum ya kira kanshi, ya ce shi sunni ne, wanda ya ce shi as-salafi ne, wanda ya ce shi alwa ko almiye ba ka kira kanka dai. Wallahi ƙalubalen da ke cikin mu shine mai kanmu a rarrabe yake. Bayan Allah madaukakin sarki ne ya ga mana cikin sura Ali Imran, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون ولا إيه؟ ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ayoyin da yawa, ayoyin da yawa.
Ga sunan Allah ya ce ni Ibn Kathiri yake cewa a wannan ayar ta wa atasimu sai yake cewa amarahum bil jama'a wa nahahum an tafriqa.
Amma yanzu suna fassara ta kan ƙungiyoyi ne.
Kaji wasu na masana ta kan ai kungiyoyi
Kuma a ƙungiyoyi na.
To ga dai fassarar malaman tafsirin da duniya ta ittifaki cewa su malaman tafsiri ne ko? Shi yasa me bai amfani me abin da yasa muka ce a fassara Qur'ani da sunna a bisa yadda magabata suka fassara. Ai shine. To kaga wanda ya zo ya wannan, a to me bambanci da wanda yake cewa inda aka ce hatta idza ra'aw ma yu'aduna, wai wannan ya nuna akwai mayu kenan. Wal maitata waddama, sai a to ka gani wal maitata waddama wala hamal khinzir, kaga wannan yana akwai mayu kenan. To kaga ne wannan tafsirin ai bai da bambanci da wannan. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ja kunnen mu a cikin Alqur'ani. Can Nisa'i ma Allah yake cewa afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira.
Kathira.
Kana da kyau wannan ayar. Allah ce da a ce Qur'anin nan, Qur'ani saƙon musulunci ne, a ce da a ce ba daga gun Allah Qur'anin yake ba, to da an samu ne, da an samu contradiction, da an samu cin karo.
Saɓani.
Kenan kaga me mafhumul mukhalafa kenan, tunda daga wajen Allah yake ba maganar me, ba maganar cin karo, ba maganar rarrabuwa, ba maganar saɓani.
Rarraba.
Ibn Hazm az-Zahiri Abu Muhammad a cikin littafin Shafi'i Kam yake cewa wa qad nassa ta'ala ala anna al-ikhtilaf laysa min indihi huwa innama arada ta'ala aradahu ta'ala iradata kaunin kama arada kaun al-kufr wa sa'ir al-ma'asi.
Irada ce kawai. Yace wannan ya nuna cewa ashe rarrabuwar kai da sassaɓawa fa ba wai umarni ne daga Allah ba, kamar yadda suke cewa wai ikhtilafu ummati rahama. Wannan hadisin nasu ne Albani cikin suna da ifa yake cewa wannan hadisin la asla lahu, ba wai da ifun ba ma ko mawdu'un, a'a, la asla lahu, bai ma da isnadi, tatsuniyar gizo da koki ne, asatirul awwalina. Shi yasa Ibn Hazm ma yake cewa wa hadha min absad qawlin yakunu li'annahu law kana al-ikhtilaf rahma kana al-ittifaq sukhtan wa hadha la yaquluhu muslim. Yace wannan musulmi ba zai faɗi wannan ba, inda a ce saɓani rahama ne to kuma ittifaqi ya zama azaba kenan da masifa. Yace musulmi zai faɗi wannan? Ina fata mun gano wannan da kyau jama'a. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai gushe ba a cikin Alkur'ani a wurare da dama yana jan kunnen mu. Allah ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Ibn Kathir yake cewa innama wahada sabilahu li'anna al-haqqa wahid wa lihadha jama'a subul litafarruqiha wa tashaqubiha. Ka gani a cikin ayar sai ya ce ne wa anna hadha sirati mustaqiman, sai kawo ta asiga ta ifradi, ya kawo mufrad, sai ce wala tattabi'us subula. To kuma sauran sai me sai kawo su a jam'i subul, jam'in sabil. Sai Ibn Kasir ya ce to kaga wannan nuna hanyar Allah ɗaya ce, amma hanyoyin ɓata fa su ne za a ga sun rarrabu, wance ya kafir da wance, wance ya ce mu ne. In sun rabun ma wasu sai ƙara ganin da ɗaya ce, kuma duk asali da ɗaya ce. Yanzu tahowar Rawafid da Shi'a, ai duk lokacin abu ɗaya ne ya taho, sai suka zo suka karkasa sama kusan gida 20. Ka duba wannan Alfarqu bainal Firaq na al-Baghdadi da Al-Burhan fi ma'rifati aqaid ahli al-adyan. Za a ga in aka kawo sai a ce maka firqatul Rawafid, sai a ce maka sun kasu gida wajen 20. Akwai Gulatu, akwai Zaidiya, akwai Isna Ashariya, akwai wane ne Ismaili, hatta wata ma Muhammadiyya. Gani ga su nan idan ka ɗauko Jahamiya su ma zai ga in ka ɗauko duk za a gansu sun karkasu. Shine ai wala tattabi usubula, kar ka dinga biye biye, ka ba hanya ɗaya. Wa tafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bi la'allakum tattaquna. Yasa Allah ya ce walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wa la yazaluna mukhtalifin walidhalika illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. To wannan aya tana nufin kenan ba matsala kenan, ashe ba ma laifin wani saɓani. Walau sha'a rabbuka, Allah ce da ya so, walau sha'a al-mashi'a wacce ake nufi mashi'a shar'iyya ko qadariyya? Mashi'a qadariyya.
Qadariyya.
Qadariyya kauniyya ba shar'iyya. Mun kace mashi'a ce shar'iyya, wato Allah ya shar'anta a saba kenan. Amma mashi'a ce qadariyya, ma'ana a cikin allan gaibu na Allah ya tsara a iliminsa ya san cewa za a yi saɓani, amma kuma bai yi umarni da cewa a yi ba. Kamar yadda ya san wasu za su yi kafirci, wasu za su yi bid'a, wasu za su yi sunna, amma bai ce a yi kafirci kuma bai ce yana son kafirai ba. Shine abin da ake nufi da mashi'a kadariya. Ba a kafa hujja da mashi'a kadariya ko mashi'a kauniya, ana kafa hujja ne da mashi'a shar'iyya. Qala Allahu qala rasuluhu, shine hujja. Ba wai ka ba shi yasa wani barawo da ya sata kawo shi Umar dan Khattab ba, sai ce Allah ne ya kaddara na sata, ce to mu Allah ne ya kaddara za
mu yanke hannu.
Kaga mashi'a kadariya za ta tura shari'a ne. Ko mun gane ne? Za mu zo za mu kawo, in Allah ya sa lokaci ya bamu, za ka gani wanda shubuhat din da wasu ma suke kawowa. Don shi wani gani yake ma cewar da aka yi a haɗa kai, to ai ana nufin kawai shikenan duk abin da mafi yawan jama'a suke a kai in ka saba to shikenan yanzu kai ne ka zama, sai a ce man shazza shazza fi nari. To za ka baka ji wannan hadisin ma ya inganta?
Bai inganta ba.
Za ka zo ka ji wannan hadisin, ai tambaya farko da ya kamata kai ba ɗalibin ilimi ne. Ai Qur'ani shi kadai ne in aka ja aya dama mutawatiri ne. Baya abin da yake buƙata kawai a samu fassara sahihiya. Amma ita sunna in ka janyo ta tukunna ma sai an fara bincika ta farko tukunna ma sai mun fara mata tiyata, operation.
Za a yi tukunna yaya ta inganta ko bata inganta ba. Kirkira aka yi kamar yadda malai yake faɗi, wasu na kirkira annabi hadisan ƙarya ko kuma ya ce maka cewa suke wai inna nakdhibu lahu la nukadhibu alaihi. Ka ji wata falsafa, wai nukadhibu lahu, muna ƙarya ne dan shi, dan mu kare addinin, wala nukadhibu alaihi, ba muna masa ƙarya ba ne akan shi, shi muke wa ƙaryar. Shine ai Imamu Suyuti ya tona musu asiri a cikin Alfiyatu Suyudi, ya ce wal wadi'una ba'duhum li yufsida dinan wa ba'dan nasra ra'ayan qasada, ya ce kaza takassuban wa ba'dun qad rawa lil umara ma yuwafiqi al hawa wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al ajra fima yadda'u faqubilat minhum rukunan lahum hatta abana hal ulahumuhum. Yace kal wadi'ina fi fada'il suwar faman ra'aha fi kitabihi fadhar. Yace musamman wanda suke ruwaito falalar sura kaza, falalar suratul waqi'a tana maganin talauci, falalar yasin tana kaza, ce to wa faman Rawaha fi kitabihi fadhar.
Labarin lada.
Saboda haka za mu zo, in Allah ya sa da lokaci, za mu tattauna akan shubuhat, abubuwan da a zahiri ganin su za ga kamar dalilai ne, kamar hujjoji ne, amma kuma idan aka zo aka bu abubuwa daki-daki, to shikenan sai ya ga ashe ba hujja ba ce. Me ma'anar shubha? Ma yushabihul haqq, abin da za ga yana kama da gaskiya amma kuma ba gaskiya ba ne, yana kama da dalili amma ba dalili ba ne. Ko muna ganewa jama'a? Ni ba sai dai a tsayar da ni. A ina gaya ma gaskiya, don wallahi gaskiya har yanzu mukaddima da ke.
Ko da zai ta abinci ni ma zan yi. Ai ka gama wa'azi ka yi
A da gaba da malam, gaskiya ku yau tun da na riga na zo dai na yau dai kawai abin da dan taba ni ma.
Ai
Ana gabar da malam, gaskiya wallahi ban amayar ba.
Awa ɗaya da.
Saboda haka abinda muke to a bari a dan samu gabar da ta dace, saboda in zan dora sai in dora a inda daidai yadda ya kamata. Allah madaukakin sarki ya shirya da mu. Imamu Shatibi rahimahullah a cikin ainihin kitabin shi Al-I'tisam. To na manta sai ku sana. Imamu Shatibi a cikin Al-I'tisam, kun san littafin Al-I'tisam? Littafi ne wanda wato yan biɗa ko sunan shi ba sa so su, saboda ya fata-fata da biɗa ne da yan biɗa ya raga-raga da su. A ciki ƙarƙashin wannan aya ta cikin suratul Yunus ɗin nan, a Hud kai ko, walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahida kaza kaza. Alaramomi ke dan taimaka mana wajen abu ba wai akwai ba ne. Saboda haka sai ke cewa iqtadatil aya taqsiman nasi ila qismaini, ahlul khilaf da kuma ne da ahlul jama'a da ahlul rahma ko ahlul rahma. Ba Allah ya ce walau sha'a rabbuka la ja'ala an-nasa ummatan wahidatan, sai ya ce wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika. Kaga an raba su, akwai wanda za su zama cikin saɓani da rudani, akwai kuma su ne ahlul ikhtilaf kenan, illa man rahima rabbuka, kuma ahlur rahama su ne wanda za su zama ne kansu bai rabu ba, sun cure sun tsaya akan gaskiya waje ɗaya. Haka Imamu Shafi'i ya faɗa, ya ce aya ta kasa mutane gida biyu. Shi ko Imamu Qatada al-Mufassir tabi'i yake cewa ahlu rahmatillahi ahlul jama'a. Abinda ahlul rahama su ne waɗanda kansu yake a haɗe. Za mu zo mu ji meye fassara aljama'a, ba ni zan fassara ba, salafus salih za mu ɗauko maganganun su suke fassara mana ya ke nufi da jama'a, jama'ar garinku, jama'a unguwanku ko jama'a ƙasarku. Domin wani shi yanzu abin da yake gani su ne jama'a, tun da baka bi su ne yanzu ka yi wa jama'a, ka fita daga jama'a. Kuma Allah ya ce yadullahi ma'al jama'a, saboda haka su ne jama'a. To kaga wallahi addinin ma ya zama wasa kenan. Yanzu tun shekara 1400 wani abu da addinin musulunci ya zo, sai yanzu ne jama'a ta zo.
Wa'ancan duk na bayan su ne yake nan, su taron tsintsiya ne ba shara. Sai yanzu ne ku ne kuka zama jama'a da kuka zo yau? Ayya. Saboda haka yake cewa ahlul haqqi, ahlul rahmatillahi, ahlul jama'a. Sai ce wa in tafarraqat diyaruhum wa abdanuhum. Yace su ne a wato wa'anda suke ainihin wato ma'abota rahama, su ne wanda suke ainihin wato a dunkule guri ɗaya, ko da garuruwansu da jikunansu ba a waje ɗaya suke ba. Yace wa ahlu ma'asiyatillahi ahlu furqa wa in ijtama'at diyaruhum wa abdanuhum. Su kuwa wayanda suke yan bid'a masu saban Allah, to su ne wanda kullun cikin rarrabuwa suke da saɓani. Wannan zai ce shehin shi kadai za a ziyarta, ka a ziyarci shehin wani, kuma duk sun ce abu ɗaya suke yi. Sai ce ko da garinsu ɗaya, ko da wuri ɗaya suke. Shi yasa Ibnu Taymiyya rahimahullah a cikin littafin Iqtida'us Siratal Mustaqim, a ayan nan da take magana a wannan suratul Hashr ne ina jin ko, ke cewa me tahsabuhum jami'an Shatta.
wa qulubuhum shatta.
Kai kana ganin kamar kansa haɗe yake ko, amma wa qulubuhum shatta, raba suke. Sai yake cewa ma'ana su ana siffanta munafukai ne, sai yake cewa siffar su ita ce in dai ba ainihin irin abin da suke so ko manufarsu a kan ta kake ba, ka taimaka musu goyon baya kuna yi taron ko, to kawai shi ke kai ba daidai kake ba, kai ba akan gaskiya kake ba, sai ka bi su. Sai ke cewa amma su mummunai, irin wannan maganar da Katada ya faɗa, ya ce su mummunai ko da garinsu ba ɗaya ba, ko ƙasarsu ba ɗaya ba, ko zamaninsu ba ɗaya ba, to za ka samu maganganunsu sai ga suna dacewa, suna zama daidai. To kaga maudu'i ma kaɗai ba muka dace da malam. Saboda me? Kullum kana zaune dai kana da kishi, za ka kana ta tunani a zuciyarka me kake ganin ya fi damun al'umma kai musu magana a kai. Saboda haka wannan dalilin ya sa, shi ya sa kun ga ko wato akwai wani abu da ya kamata mu tsinkaya mai matuƙar muhimmanci. Tun da kake karanta tarihin salafus salih kake bibiya, in kana karanta za ka ga ai ana samun jigajigai daga cikin salafu sun yi zamani ɗaya, wasu garinsu ɗaya ma. Yanzu kamar Imamu Malik sun haɗu da Shafi'i, ya ɗau Muwaɗɗa a wajensa, kai sun haɗu Sufiyanu Sauri da su Laisu, duk jigajigan malamai ne. Kowanne unguwarsu daban, wala Allah ko garinsu ɗaya, amma dai sun haɗu. Ba ka taɓa jin an ruwaito cewa wani daga cikinsu ya ce to shi ke ne yanzu mu zo mu haɗu mana a kafa wata 'yan ƙwarya-ƙwaryar ƙungiya misali?
Ba taɓa ba.
Kun gane? A ɗan haɗa domin mu ƙara ƙarfi, mu tunkari wato abun a tare. Ka san abin da ake Ka taɓa ganin wannan a karatu? Amma za ka ji an ce sun haɗu sun tattauna, wanda ya suna ma da ɗansu, wanda yana da wata fahimta daban, wanda yana da wata fahimta daban, kowa kuma ya koma. Amma an ka ɗauka basu kana karanta sai ga abu ɗaya suke faɗi. Jama'a, ba wai sai mun zo mun haɗu mun zauna da su malam da waye a nan, wai an zo a inda Allah ya ajiye mu muka zauna. Wallahi in ka je can za ga abu, in dai abin ɗaya ne, mana ɗaya ne, nan ka zo nan haka za ka gani, in ka je can ko ina ma haka za ka gani, in dai aƙida ɗaya ce. Yanzu gashi Allamatul Muhaddis Muhammad Nasiruddin Albani, su Uthaymin da su Ibn Baz, su Muqbil bin Hadi Alwadi, su Rabi bin Hadi Almadkhali da sauransu, duk ba sun yi zamani ɗaya sun haɗu ba. Ka taɓa jin sun ce to shikenan tunda duniya ta karɓe mu, mu zo a haɗa ƙungiya, kai Bin Baz zama kai ne shugaban ƙungiya, kai wane zama kai ne Nasiru Zama kai ne sakatare, ko ka zama mataimaki, wane zo ka yi kaza.
Sakatare.
Amma kuma ba za ka taɓa jin wani ba su taɓa yi ba. Inda duk ɗaya ne, inda hakan addini ne, wallahi sai sun riga mu yi. Wallahi law kana hadha khairan la sabaquna ilayhi. Yasa Allah ya sa musu suna as-sabiquna al-awwaluna, magabata. Kar ka yadda ka yi addini ba yadda suka fahimta ba, domin su ne Allah ya sanya addinin su ya zama mana ma'auni wanda ne in kana so kake kana leƙawa yadda kai haka suka yi ko yaya ne, daidai ne ko ba. Idan ka kawo goce ko to wallahi ko ma ka gyara.
Malam yana magana da su cewa sai a ce ai kaza kaza, kun dage kan jinsin istiraha, kun dage kan ijin, wasu ma har izgilanci za su muku suna cewa ijin dungun kuturu da waye, duk haka za su ta ga wai ai mustahabbi ne, ai wane ne, kaza kaza kaza. Allahu akbar, kai miskin, abin tausayi. Shi wannan lafazin ma na mustahabbi, ga gaya mun istilahin Allah ne ya saukar da shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A ina, a wata aya ko a wani hadisi aka taɓa karkasa ahkamu na musulunci cewa wannan wajibi ne, wannan mustahabi ne, wannan kaza ne? Malamai ne kawai daga baya suka yi dan a samu fahimta da sauƙi. Duka shari'ar Allah ce, dole a bi, ba wani bambanci.
Labarin lada.
Malam yana ta gyara takardu, yana mun alama, amma malam, wallahi musta'an, Allah ya sa mu dace. Da Allah to dan ya haƙuri, bari dan cike da wasu yan ayoyi guda biyu a cikin wato suratul mu'min. Wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun fataqatta'u amrahum bainahum zubur kullu hizbin bima ladayhim. Wannan ayata wata magana ne yadda al'ummomi suke rarrabuwa, kansu ya rabu. Wallahi jama'a, ba wai muna yi ne don mu ji daɗi mu more, wai mun soki wasu ko mun mai wasu raddi ko musu martani ba. Wallahi Allah ya sani, wallahi kullum abin da nake kwana da shi nake tashi da shi, ya za a yi musulmi su dawo su daina wannan rabe-raben, su daina wannan rarrabe-rabe kan a haɗa a zama abu ɗaya. Wallahi ban ko tunanin ko me riƙe ma wani malami ta ko wani shugaba takalmi ba na so a bani a matsayin mukami, amma a ce al'umman musulmi kansu ya da an daina rabuwa. To a san da fa kan mu ya haɗu ne muke abu a tare, wallahi daga nan ne za mu dinga faɗaka kuma ya za mu tunkari sauran matsaloli manya-manya.
Tunkari abokan gaban ma.
Eh, abokan gaban mu na waje gaba ɗaya. To amma san da muke a rarrabe, ba wanda zai tuno da wannan ma. Yanzu wannan abokin gaban naka na cikin gida ya shagaltar da kai.
Ya shagaltar da na waje.
Imamul Bagawi, Muhyiddin Muhyi Sunna, a cikin Sharh Sunna mujalladi na 1 yace abinda ake nufi shine kullu hizbin ma ladayhim farihun, sai yace ai saru ahzaban wa firaqan ala ghairi dinin wa madhhabi. Jama'a, mun ce a fassara Qur'ani da Sunna a bisa fahimtar magabata, malaman farko. Ba wa'ayi yake mana ba kawai zan zo in ta kawai ce zan zo in wa'azi in fassara, in ta fassarawa da ka kawai a ce ka wani akwai hadda.
Gangaren.
Ya mu wannan ba manhajin mu ba ne. Zo mana da littafi da wajen ko kamar ishara, ka dangwala hannunmu ka nuna mana wurin. Kul fa atu bit tawrati fatluha. Ba wani ta bace ka zo ka hau kan mumbari ba komai a hannunka, ka zo kawai kana ta yin yadda ka ga dama da ayoyin Allah. Ka ja su kawai ka murɗe su, ka lankwasa su, dole su dace da yadda kai kake so. Bayan da za a yi maganin wannan, wallahi sai an sa wannan takunkumin. Kowa zai tafsiri, zai fassara ayoyin Allah, ya koma mai malaman tafsiri magabata suka fassara. Wallahi mu haka aka koyar da mu. Duk wanda yake kan wannan manhajin kuma wallahi haka zaka ga yana yi. Amin amin malam. Saboda haka ina ganin zan dan tsaya a nan insha Allah ta'ala. In Allah ya sa samu wani haɗin insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kafin Malam Abdullahi, Imam Abdullahi ya zo ya nasa talikin na yana ko sai ya yi nasa, ina Malam Abdullahi yake? Bismillah. Ina Imam Abdullahi yake? Yawa, bismillah malam. Har yanzu ma mun ga tambaya ba ko ɗaya ba, ba wani wanda ya rubuto tambaya ko wani yake. So a karatu da yayi dai ba buƙatar wata tambaya don ko takarda ne wanda ta tambaya. Yawa, to alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A ya riƙe ko tunda zai dan yi minti kaɗan ne mana.
Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Time yana tafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والمغفرة. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam.
Muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a wannan waje mai tarin albarka, a wannan babban majalisi na babban malami, tare da wannan babban malami da muka taho da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara musu albarka da zuriyarsu da mu baki ɗaya.
Amin.
Waɗanda suka kada akan wannan aiki, Ubangiji ta'ala ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Mu kuma da muke shirin biyo bayan su a cikin wannan aiki, Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon tabbata da kafuwa da kuma yin ikhlasi a cikin wannan aiki.
Amin.
Kamar yadda malam ya ja hankalinmu dangane da matsala da hali da da'awa ta sunna da Ahlus sunna suke ciki a wannan hali, to lalle wannan ba sabon abu ba ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa cewa musulunci ya fara ba da bakunta, kuma zai koma a wannan hali, a wannan yanayi na bakunta.
Na'am.
Kamar yadda muka sani, a wancan lokacin da musulunci ya fara, musulunci ne ya fara a lokacin da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da waɗanda yake tare da su suke gaya masa mai gaskiya, mai amana, mai haƙuri, mai kaza, dukkanin wasu siffofi na kamala da ɗabi'a suka siffanta shi cewa shi mai wannan siffofin ne. Amma lokacin da ya zo ya ce ga kuma gaskiya, ga tauhidi da Allah ya saukar, ga sunna a ɗabbaka, a aiwatar, a aikace, a magance, a aƙidance, shi kuma ya zama wa'incan dukkanin kyawawan siffofin an kawo kishiyoyinsu an biyar masa. Kenan duk wanda zai zo da irin wannan da'awar, to ya shirya cewa lallai zai fuskanci irin wannan ƙalubalen. Wannan kuma ita ce ka'idar har zuwa tashin kiyama. In ka biyo bayan manzon sallam, haka sahabbai suka fuskanta, tabi'ai suka fuskanta, har wanda suka zo tabi'i tabi'ina haka suke ta fuskanta, har ta zo kansu malam su ma su fuskanci irin wannan ƙalubalen na zuwa gidan yari, gaban yasa, gaban waye, gaban waye. Duk irin wancan abun da aka yi ne a can baya, aka je gaban su waye a zauna, har aka zo aka ce a to yanzu yau bauta wa Allah ka, gobe ka bauta wa Allah mu. Duk wancan matakan da aka biyo ne a can baya yanzu yake maimaita kansa. To dama haka rayuwa take gudanuwa. An yi wani abu da sai ga kuma daga baya ya sake maimaituwa bayan da an daina yinsa. Abu na biyu da yake dan yin magana akai, malam ya ce akwai buƙatar Ahlus sunna su haɗa kansu, akwai buƙatar haɗin kai. To wannan shine abin da yake da matuƙar wahala cikin abubuwa guda biyu da yake so tare akan magana. Na farko shine abin da yasa haɗin kan da wahala shine ikhlasi. Yi dan Allah nan shine abin da yake da wahala. Matuƙar dan Allah za ka yi, to kowa ya faɗa gaskiya za ka ce gaskiya ya faɗa, duk wanda ya daidai za ka ce daidai ya yi. Amma fa idan babu yi dan Allah, akwai wata manufa a ciki, to wani zai ce fari ne, ka ce a'a, baki ne abin da ya faɗa. Kuma kai ka san cewa fari ne abin da ya faɗa din, amma manufar shi ne ya dace ka saba masa, ya zama wannan abin ko dai saboda ba kai ka fara faɗa ba, ko kuma saboda kar mabiyanka su je su bi abin da shi ya faɗa tun da baka tare da shi. To wannan rashin ikhlasin shi yake ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar mana da matsalar rashin haɗin kai. Abu na biyu da yasa kan ba zai haɗu ba, zai yi matuƙar wahala Ahlus sunna kan su haɗu, shine su Ahlus sunna sun kasu kashi-kashi, kamar yadda malam ya faɗa a wajen malaman sunna. Wannan kashe-kashen da aka yi, to a nan rigima take. Wancan yana karantar da sunna, amma da maganar da aikin yana da wahala wajensa, saboda yana tsoron saɓawa abin da ya gaji iyaye da kakannu da malamansa a kai. Wannan shi yasa shi ba ne ya ɗabbaka ba. Shi kuma wannan ya karanta sunnar, ya fahimce ta, yana so a ɗabbaka ta, ya aiki da ita. To dole fa wancan ya yaƙe shi saboda ya zo da abin da ba shi yake so ba. Wannan su ne dalilai da in fahimta guda biyu cikin dalilan da za su hana cewa lalle Ahlus sunna kansu zai matuƙar wahala, zai matuƙar haɗuwa. Sai dai idan wannan dalilai biyu sun kauce, cewa kowa ya ji cewa da a karanta sunna, a aikata sunna, to da a zauna lafiya. Sannan kowa ya ji cewa dan Allah zai yi, to tunda zai yi dan Allah, ba ruwansa da kowa, kawai zai aiki ne dan Allah. Duk wanda ya daidai zai ce yayi, duk wanda ya kuskure zai ce yayi kuskure, kamar yadda kuma dama dan adam sun fasa ce kuskure ko ya daidai. Dan haka wannan shine a taƙaice abin da zan faɗa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa albarka cikin abin da aka faɗa wannan majalisi. Allah ya ba mu iko aiki da abin da muka ji. Allah ya saka kowa da alkhairi. Su kuma Malam, Allah mai da su gida lafiya gaba ɗaya. Allah sa mana albarka a cikin rayuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Kai, Allah saka da alheri. Ku ɗan bani lokaci kaɗan da yawa ɗan tsawaita. Ina so zan yi ta'aliku ta'alik ne. Kaga shi yayi ta'aliki ko a nasa ma akwai abin ta'aliki. Ban sani ba, Malam Sagir yana nan? Malam Sagir.
Baya kusa.
Abin da ya sa na so a ce da yana nan, domin duk karatuttukan nan da ake kusan abin da ya daɗe yana faɗa. Ga shi kuma yau baya nan. Ina je ne to? Ɗaya daga cikin masu karantarwar mu ne a nan. Kusan kan magana haɗin kai da kuma matsaloli na abin da suke ke faruwa, ga shi baya nan. Na'am. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم يا مسلمين. Gaskiya Abu Bukhari wa Muslim ya yi karatu, ya yi darasi, ya yi faɗakarwa. Allah saka masa da alheri. Kusan ɗaya daga cikin manyan cututtukan da yake damun musulunci shi ya yi magana a kayi. Sai dai a cikin abubuwan da ya faɗa zan ɗauki ‘yan wasu ‘yan kaɗan ne, dan na ce duk abin da ya yi magana zan yi taliki a kai sai in ta maimaitawa kuma. Ya yi magana yake cewa akwai malamai da Allah yakan ba su dama, da waɗansu mutane da yawa da Allah yakan ba su dama, amma ba su amfani da wannan dama ɗin. Sakamakon ko ɓacin tunani ko rashin ajanda. Ya ce wasu bara ka samu suna aiki a wurare da yawa, amma ba su da lokaci su karantar da waɗansu mutane. To a daidai wannan point nasa, ni shaida ne, wasu ku shaida ne, akwai malaman da muka sani suna aikin gwamnati a nan Najeriya ko a nan Bauchi State. Akwai kuma nauyinsu da aka ɗauka a wata ƙasa ma ana biyan su. Suna ɗaukan albashi biyu, ga na Najeriya, ga na wata ƙasa. Amma duk da haka da'awan ba sa yi. Waccan ƙasan kuma ana biyan su ne don me?
Da'awa.
Don da'awa, amma ba sa yi. Kaga cin amana ya shigo, cin amana ya shigo. An ɗauki kuɗin al'umma an baka don ka karantar, ka zo ka ƙi karantarwa. Faɗa ma gaskiya ne, faɗa masu da masu karantarwa. Allah ya sauwaƙa. Abu na biyu, ayan da ya kawo da ke cikin Suratu Yusuf da ke cewa, "Wattaba'tu millata aba'i Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba." In ba ku manta ba,
Tafsirin wancan sati.
Tafsirin wancan sati. Kun ga sai magana mu ta dace da shi, kamar mun haɗa baki.
Shine bayani.
Na ce ba a kafa hujja da uba, ba a kafa hujja da iyaye idan ubanka ba annabi ba ne ko manzo ne. Na ce hujjar da Annabi Yusuf ya karanta, babansa annabi ne, kakan kai annabi, ɗan annabi,
Jika annabi.
Jikan annabi. Kaga shi yana da damar ya kafa addini, ya kafa hujja da mene? Da iyayensa. Amma ni da kai ba za mu kafa hujja da iyayenmu ba. A'a. Wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun Amma wa sahibuhuma Wattabi' sabila
fala tuti'huma. fid dunya ma'rufa. man anaba ilayya.
Wannan shine kaida. Ba a kafa hujja da uba, ba a kafa hujja da iyaye, matukan babanka ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Nabi Yusuf ya kafa hujja da iyayensa domin babansa annabi ne, kakansa annabi ne, kakan kakansa ma annabi. An gane wannan? Malam, jazakallahu khairan. Daga cikin maganganun da ya kawo, ya ce waɗansu sun ɗauki kalmar jama'a shine ku zo ku haɗu ku yi ƙungiya ko ku kasance tare da shi. In ba ku kasance tare da su ba, Za su iya ja muku wannan hadisi mai rauni ko da masu ce ba hadisi ba ne, man shazza shazza fin nari. To alhamdulillah, ku mutanen Bauchi da sauran ɗaliban na da'awa, ku hujja ne akan wannan.
Na'am.
Me ya zama hujja? Musamman aka zo Izala ta kafa wa'azi na ƙasa a nan garin Bauchi. Wani bawan Allah, Allah ya masa rasuwa, ya ce Allah ya ji kansa. Kamar yadda na gaya muku, ko da mutum ya saba min ko ya saba mana, mu ba ma gaba da shi, muka kuma yi afuwa. Wannan bawan Allah ya gama wa'azinsa tsaf har ya sauka, sai aka bi shi aka lakkana masa, aka ce masa a nan garin fa akwai wanda ya ƙi shiga ƙungiya ya koma gefe. Yana hawa sai ce to man shazza shazza fin nari, duk wanda ya koma gefe zai koma gefe a wuta. A lokacin da zo na taliki na ce to ya sani wannan in ya ɗauke shi a matsayin hadisi ne, to ba ingantacce ba ne, bai da asali. Saboda haka nan maganar jama'a ba ƙungiyar ka ba ne, jama'a ta musulmi ne ake nufi. Gaskiyar magana, in har a da a ce ƙungiya ita ce jama'a, wannan su yi jama'ansu, wannan su yi jama'ansu, wannan su yi jama'ansu, ta yi Qur'ani ya warware kansa. Magana wa ta samu bi hablillahi jami'an wala kaga bai taso ba. Kenan Allah ya umarni da mustahili, Allah ya umarni da abin da ba zai yi ba. Allah ya sauwaka. Haka nan Allah haɗa kan musulmai na duniya baki ɗaya kan bisa daidai. An gane wannan? Daga maganarsa ta ƙarshe ƙarshe nan wanda ya faɗa cewa wasu sunnoni da yawa sai a ce ai wannan mustahabi ne, wanda dama ni ma na yi wannan magana, a wannan ba wajibi ba ne, a wannan kaza kaza ne. Da yake cewa mu sani ba Allah da manzonsa ne suka rarraba waɗannan ahkamul islami, ahkamul dini, daga zuwa wannan mustahabi, wannan wajibi, wannan makaruhi, karahiyar ma akwai karahiyatul tanzihi. Ba Allah da manzonsa ba. Shari'a ne Allah ya saukar wa manzonsa, ya umarni manzonsa ya isar wa mutane. To duk abin da manzon Allah ya saukar shari'a ce. In sunna ce ana son ka aikata ta. Ba ruwanka da cewa wannan wajibi ne misali, a kai kai ne a matsayin sunnan manzon Allah, kai a matsayin shari'a, kai a matsayin addini. Kada wani ya kashe maka gwiwa cewa a wannan misali, a lokacin da muke matsala ta Jilsatul Istiraha da malamai a nan garin, ai shubhan da suka dinga kawo suke cewa ai musahabi ce, ba wajibi ba ne, don me za a riƙa mutan mutane? Daga lokacin da na zo nake taliki na ce musu a'a, kiranta ma jilsatul istira ɗin ko jalsatul istira, ai ba manzala ne kira ta ba, malamai ne suka kira a matsayin istilahi don a gane ta, amma ita ta zo ne a siffan sallan manzon Allah, siffan sallan manzon Allah haka aka ruwaito yake. Don wani lokacin su fara izgili, to ai ba mu gaji ba balle mu huta, tunda an ce jilsatul istira ne, to ai mu ba mu gaji balle mu huta. Yau ka ce to magana da aka kira ta zaman hutu ba Allah ne ba, ba manzon sa ba. Kar ka dogara da wannan, ka dankafe ga wannan. Ita an kawo cikin menene? Siffan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan maganar musahabi, maganar makaruhi, maganar mandubi, duk wannan istilahi ne na malamai bayan manzon Allah. Shi manzon Allah ya zo da shari'a ne, ya zo da addini, ya isa kawai ka yi. Kar a ji aka kashe maka gwiwa. An bayyance wannan? Sai ta ƙarshe da dan faɗa shi ne akan magana Abdullahi da Imam Abdullahi ne da yake cewa Allah ya umarni da a haɗu, amma haɗuwa a wannan zamani zai yi wahala saboda rashin ikhlasi. Wannan abin da ya faɗa gaskiya ne. Ba abin da yake hana haɗuwan kai tsakanin al'ummar musulmi kamar rashin ikhlasi, yi don Allah. Idan kai kana yi don Allah ne, ni ina yi don Allah, wancan yana yi don Allah, duk kuma manufanmu shine don Allah ɗin, kuma don addini ya ɗaukaka ya je ga kowa kai ya haɗu. Ni ban ga abun gaba a ciki ba, ban ga abun kiyayya a ciki ba, ban ga abun hanci a ciki ba. Ni manufana sunna ta yaɗu, manufanka sunna ta yaɗu, manufana addini ya ci gaba, kai ma manufanka addini ya ci gaba. Menene zai kawo gaba da kiyayya tsakaninmu da ni da kai? Ƙungiya? Ƙungiya tana kawo? In ba ƙungiya ba to menene? In dai manufanka addini ne, manufana addini ne. Yau sunnan nan ko ni ban karanta ba, da son wani ya karanta. Ko ba haka ba ne?
Yau saƙon nan ko ni ban isar ba, da su wani isar. To a da wani dalili ka isar da saƙon, ka faɗi gaskiya, ni kuma zan ta dinga kakale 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 sai na nuna abin da ka faɗa ba daidai ba ne saboda ba ni na faɗa ba? Ka ga nuna ba don Allah. Saboda akwai buƙata masu da'awa su ji tsoron Allah. Duk abin da mu yi don Allah, ya zama manufan mu Allah ne. Ya zama mai manufan mu ta zama menene? Allah. Manufan mu addini ne ya ci gaba. Allah ya haɗa musulmai akan abin da yake daidai. Kamar yadda na gaya muku, shi Sheikh Muhammad Amin lokacin ya kasa masa, amma kuma kusan da yawan mutum daga sallah azhar muka tsare ko su ko abinci ba su ci ba. Dan da yawan ku san da abu, da yawan ba ku san da zuwan su ba, ba sanar ba. Jiya jiya ne ma tukun mu decision zuwan su ma ya tabbata mana daga jiya shekaran jiya. Da ya buƙata, da akwai buƙata mu sanar a rediyo, mu sanar a gari, mutanen gari da yawa yanzu ɗalibai wannan karantar ba su ma sani ba, ya zo ta ce malam ba kai ba sanar ba. To abin ya zo mana abu jajen gaskiyar magana. To haka nan nake bai wa malam da ɗalibansa haƙuri, a yi haƙuri, insha Allah wani karo za mu sanar. Allah sa ma lokacin da za ka zo ɗin, su sauran 'yan uwa na Zaria waɗanda kace za su yi zama su yi taking decision kan an zo tafiyan ta zo lokaci guda, a zo a haɗu ɗan lokaci isasshe, a ba da a sanar da kuma jama'a yadda za a zo a daɗa amfanar da jama'a. Daga ciki na jin da daddaren Allah ke kamar da sani nan ina yin tafsiri. To tunda ina yin tafsiri, tunda na ga shi malam zai kai zuwa dare, ba sanin da sauran yan mara su kai dare ko ba ko masu tafiya. Akwai da su tsaya ko? To shi kenan, akwai da su tsaya tare da malam da daddare ma da yi darasi akan wannan. Kuma ina jin akwai manzumat na wata da an yi ta akhlaq ne da adab, ina jin ta cikin abin da zai dan tafo. Saboda haka ne yanzu ka je ka ci abinci ka huta, da daddare sai ka dawo ko? Za mu yi magariba a nan, ka yi karatu kafin zuwan sallar isha, insha Allah ko? Zaman nasa ɗin maimakon su tafiya zuwa gurguje zuwa wancan lokacin mun ƙarin fa'ida ne gare mu. An gane wannan? Tunda abu ne irin wannan ba kasafai ne akan samu dama irin wannan ba. To kullum ka samu dama, kar ka bari daman nan ta kubuce maka, yi amfani da ita iyakan iyawanka. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Ko ma yana da wani abinci?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah jama'a ɗan yi haƙuri. Gaskiya Allah ya sani. Ban cika jin daɗi haka gaskiya sosai a ce akwai wani abu a nan raina ban faɗa ba. Sai in ta jin kawai akwai kamar wani abun da ko na ya rage a jikina ban sa ba, ko na kaya ko wani abu makamancin haka, shi yasa na ce abun afuwa. Ai sallar la'asar za a yi ganin ba sai yau ko na minti 5 haka.
A sallah sa akwai Muka yi huɗu saura ne.
Yawwa. Abinda maganar lafazin aljama'a ɗin nan, wato hadisai da dama sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ambaci wato lafazin aljama'a. Mun gane misali hadisin Muawiya wanda yake magana akan wato sataftariqu ummati ila kaza kaza kaza, an gane ko iftaraqatil yahud. Da aka tambayi manzon sallam to su waye firqatun najiya wanda za su kuɓuta, sai a wata ruwayar sai ya ce hiyal jama'a. An gane? Sai ya ce hiyal jama'a. Akwai wani kuma hadisin shi kuma da yake da aka kawo su wanda suna nan dai da yawa wanda babu lokaci da zan ce zan kakkaranto mana su.
Ya taƙaice kawai.
Amma abin da nake cewa shine magabata sun fassara me ma'anan jama'a din. Ibn Hibban al-Busti a cikin sahihin shi, Sahihu Ibn Hibban, da rasuwar Ibn Hibban yanzu ba ana neman shekara wajen 1000 ne ba da rasuwar, dan ya rayu ne wajen karni na biyar. Yake cewa abin da ake nufi da jama'a shine wato sai ce lafazin aljama'a amun ne yuradu bihil khas. Ka tsaya ka kula da wannan abin da kyau. Wani alaƙilan usulul fiqhi maybe wasu wuya, amma abin da ake nufi shine lafazin aka faɗa zaka ɗauka gama garin jama'a ake nufi ayyuhan nasu, sai ce ana nufin wasu keɓantattun jama'a. Yace sai ya ce su waye su? Yace su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in ka duba sauran nasoshi in ka tattaro za su taimaka su fassara maka cewa aljama'a din sahabbai ake nufi.
Akwai da ke cewa wa ma ana wa
Ma'ana alaihi al-yawma wa ashabi.
Sabi.
Ba mu da lokaci da zama duk na yi ne za mu tattauna da wannan akan wayannan abubuwa. Abinda nake cewa shine an tambayi Ibn Mubarak, aka tambaye shi cewa wai wa menene jama'a? Sai ya ce Abubakar wa Umar. Sai aka ce Abubakar wa Umar kadi mata, sun mutu. Sai ya ce to fulanun wa fulanun. Sai ya ce to wane da wane. Aka ce tashi ba fulanun wa fulanun sun mutu. Sai ya ce Abu Hamza jama'a. Wani malami ne a zamanin Ibn ya ce to shi ma ai jama'a ne. Mun gane da ko? Mu ma wannan zamanin sai mu ce a Sheikh Abdullahi ibn bin Baz, sai mu ce shi ma jama'a. Nasiruddin Albani shi ma jama'a. An ka ce duk sun kwanta sun mutu, sai mu ce to Malam Abdulaziz. Kai, wani ma daga cikin magabata cewa yayi aljama'a man wafaqa alhaq wa in kunta wahdaka. Abinda ake nufi da jama'a shine wanda ya dace da gaskiya ko da kai kadai ne. Baka ji shi yasa Allah ce inna Ibrahima kana qanitan lillahi hanifan.
ummatan
Ka tunasar da duk an yi wannan. In ba kuma ta ba abin da ma ne ba da ai duk mun yi su. Dama da amfanin karantarwa ne tunasarwa. Abinda ka manta a tunasar da kai, abinda kuma baka sani ba a sanar da kai. Allah saka da kai.
Malam, audience, nace malam, abin da nake bayani shine kusan kamar yadda yake faɗa, ita kalmar gaskiya abu ne guda.
Guda ɗaya.
Kaga mu ma kamar yadda yake magana, yau ne muka fara ganin sa. Kai, sunansa ma mu yau muka fara ji. Amma abubuwan da yake da su wasu a karatunsa, tun daga kan mukaddima zuwa inda ya dan fara, abubuwa ne wanda tun muna yara a majalisar da ake tafawa da su. Yana tuna mun da da ne, sai na ji kamar dan yi kuka ma. To amma abin da yake faruwa shine muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan tsammanin cewa in aka samu irinsu irinsu, tun da dai gaskiyar magana shi ma mai matsakaicin shekaru ne, in aka samu irinsu irinsu a garuruwa daban-daban, amfanin malamai su koyar da ɗalibai a kafa su kenan.
Gaskiya ne.
Malam Nasiru Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya ramshe shi, baya na, amma gashi nan yana da irinsu irinsu. Yanzu gashi nan shi yana Birnin Kudu, da a samu wani yana Kazaure, wani yana wurare ne daban-daban. To kaga da haka musulunci irin wanda yake kafuwa. To muna kyakkyawan fata Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya sa wannan ilimi ya zama mai wanzuwa har ila yawmil kiyama. Assalamu alaikum Yawa.
Mun gode da wannan ta'aliki. A kira mana sallah, yin sallah.